بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا. بسم الله الرحمن الرحيم. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله أحمده سبحانه وتعالى وأستعينه وأستغفره، وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwar addinin Musulunci, muna ƙara godewa Allah Maɗaukaki wanda ya ga dama ya yarda ya sake ƙadarta hadarta mu wannan guri mai tarin albarka a inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna nan a wannan sura mai albarka, Suratul Ma'arij, a inda jiya muka tsaya akan aya ta 35, yau kuma da ikon Allah za mu tashi akan aya ta 36. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: fama lillazina kafaru qibalaka muhdi'in. Yaqulu ta'ala munkiran alal kuffari. Allah Maɗaukaki yana faɗi, yana yi wa kafirai inkari. Allazina kanu fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam, wa'annan da suka kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hum mushahiduna lahu, alhali suna ganinsa, walima arsalahu Allah bihi min alhuda, suna kuma ganin abun nan da Allah ya aiko shi da shi na shiriya, wama ayyadahu Allah bihi min almu'jizatil bahira, da abun da Allah ya karfafe shi da shi na mu'jizoji bayyanannu. Summa hum ma hadha kullihi, sannan su duk da waɗannan ababe, faruna minhu, suna gujewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutafarriquna anhu, suna rarrabuwa ga barinsa.
Shariduna yaminan wa shimalan, sukan tarwatse, wasu su yi dama su yi hagu, firakan firakan, jama'a jama'a, wa shiya'an shi'an, ƙungiya ƙungiya. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukaki ya ce, fama lahum ani tazkirati mu'ridin. Me ya same su ne? Me ya faru da su ne suke bijirewa tunatarwa? Ka annahum humurun mustanfira, ka ce su ɗin garken jakunan jeji ne da suka tarwatse, farrat min aswara, wa'anda suka gujewa garken zakoki. A misalin wannan Allah ta'ala ya ce, fama lillazina kafaru qibalaka, ai fama li haula'il kuffar allazina indaka ya Muhammad. Me ya faru da waɗannan kafirai da suke wajenka ne ya Muhammad? Muhdiina ai musri'ina, me yasa suke gaggawa? Nafirina minka, suna guje ma. Kamar yadda Hassan al-Basri ya ce, muhdiina ay munṭaliqin, wato suna guje maka, anil yamin wa anil shimal, suna watsewa, wasu su ɓangaren dama, wasu su ɓangaren hagu, izin mutafarriqina, suna wato ainihin jama'a jama'a. Wa huwa hali muhdiina fi hali tafarruqihim wa ikhtilafihim, wato sun zamo jama'a jama'a, group group a wajen rarrabuwansu, kamar yadda Imamu Ahmad ya faɗa ga ma'abota ahwa, wato mabiya son zuciya, ya ce fahim mukhalifuna lil kitab, sun saba wa littafi, mukhtalifuna fil kitab, sun saba game da abin da ya shafi sha'anin littafi, muttafiquna ala mukhalifatil kitab, amma sun haɗu a wajen saba wa littafi. Abdullahi dan Abbas ya ce, famalil lazina kafaru qibalaka muhdi'in. Kala ya ce qibalaka yanzurun, wato suna a gabanka, suna daura da kai, suna kallo. Anil yamini wa anil shimali iziyin, al-izin al-usabu minan nas, wato jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya, an yaminin wa shimal, dama da hagu, mu'ridina, sun bijire, yastahzi'una bihi, suna masa iskili. Hasan al-Basri ya ce mutafarriqina ya'khuzuna yaminan wa shimal, wato sun rarrabu, sun watse daga wajen annabi, wasu sun yi dama, wasu sun yi hagu, suna cewa ma za qala hadha rajul, me wannan mutum yake faɗa? Qatada ya ce muhdiin amidina anil yamini wa anil shimal izin ay firqan haula nabi sallallahu alaihi wasallam, wato sun rarraba, sun yi jama'a jama'a gefen annabi sallallahu alaihi wasallam, la yarghabuna fi kitabillah wala fi nabihi sallallahu alaihi wasallam, ba sa da kwaɗayi game da littafin Allah, ba sa da kwaɗayi game da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Faɗin Allah ta'ala da ya ce ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im, shin kowane mutum daga cikinsu yana tsammanin a shigar da shi aljannan ni'ima? Allah ya ce kalla, ko alama, faufau abadan. Ayatma'u haula wal halatu hazihi, waɗannan suna tsammani alhali suna irin wannan hali, min firarihim an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na gujewa da suke yi wa annabi, wani farihim anil haq, da gujewar da suke yi wa gaskiya, suna tsammani a wannan halin an yi da khalu jannata na'im, a shigar da su aljannan ni'ima. Kalla, ko alama, bal ma'awahum jahannam, a aha, makomar su wutar jahannama. Sun maƙala ta'ala muqarriran liwuqu'il mi'ad wal azab bihim, sanan Allah Maɗaukaki ya faɗa yana tabbatar da aukuwar makoma da kuma azaba gare su, allazi ankaru kaunihi, wanda suka yi inkarin kasancewansa, wastab'idu wujudahu, suka nisantar da yiwuwar akwai azaba din ko ranar alkiyama din. Allah ya faɗi mustadillan alaihim bil bida'a allati al-i'adatu ahwanu minha. Allah ya faɗa ya kafa musu hujja da ainihin farko faruwar halittansu da aka kirkire su, sai Allah ya kafa musu hujja da ita, wanda kowa ya sani gyara abu, sake yin abu ya fi sauƙi akan kirkiran abu. Abin da yake akwai shi a sake yin sa ya fi sauƙi akan abin da babu a samar da shi. Don haka sai Allah ta'ala ya kafa musu hujja da wannan, wa hum mu'tarifuna biha, alhali su sun yadda da an kirkire su bayan ba su Allah ya samar da su. To da wannan sai Allah ya kafa musu hujja da shi cewa yanda aka samar da su daga babu, ai dawo da su bayan lalacewar su ai yafi sauƙi. Sai Allah ta'ala ya ce inna khalaqnahum mimma ya'lamuna, hakika mun halice su ne daga abin da suka sani.
Min almani ad-da'if, daga mani wanda yake abu ne mai rauni, kamar yadda Allah ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, shin ba mu halice ku daga wani ruwa wanda yake ruwa mai rauni ba? Ai mun halice ku da ruwa wanda yake digon ruwa mai rauni, shine mani. Sannan Allah ta'ala ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib, ina rantsuwa da ubangijin mafudar rana da kuma guraren faduwarta. Ai allazi khalaqa as-samawati wal ard, wato ina rantsuwa da ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai, waja'ala mashriqan wa maghriban, ya sanya mafudar rana kuma ya sanya mafadarta, wa sakhkhara al-kawakiba, ya kore taurari, tabdu min mashariqiha wa tagibu min magharibiha, wanda ke bullowa daga gabacin wato makular ranan su kuma faɗi a mafadarta. Wato yadda kaddarawan zancen yake, laysa al'amru kama tazumuna, al'amarin ba yanda kuke riyawa ba haka abun yake ba. Ce wanda kuke yi Allah ma'ada wala hisaba wala ba'sa wala nushur, kuna cewa ba makoma, ba hisabi, ba tashi, ba tare jama'a. Bal kullu zalika waqi'un wa ka'inun la mahala, duk waɗannan ababe akwai su kuma za su auku ba makawa. Saboda haka ne ma Allah ya zo da la a cikin ibtida'in qasamin, a fara rantsuwan aka zo da la, fala uqsimu, sai Allah ya zo da la a cikin wato rantsuwan fi ibtida'il qasam, li yadulla ala anna al-muqsamu alayhi nafyun, don ya nuna abin da ake yi wa rantsuwan wato abu ne wanda aka kore. Wa huwa madmunul kalam wa huwa raddu ala za'amihim al-fasid, wannan mai da martani ne aka yi akan riyawar su, ɓataccen riyawa, fi nafi yawmil qiyama, dangane da korewar ranar alkiyama da suka yi. Wa qad shahadu min azimi qudratillahi ta'ala, haƙiƙa sun kalla daga manya-manyan ƙudurorin Allah Maɗaukaki, ma huwa ablagu, abin da yafi kai makura, min iqamatil qiyama, sama da tayar da alqiyama. Wa huwa khalqus samawati wal ard, shine dai halittan samai da ƙasai, wa taskhiru ma fihima, da fore abin da ke cikin su, min al makhluqat, na daga ababen halittu, min al hayawanat, na daga ababe masu rai, wal jimadat, da ababen da ke sandarare, wa sa'iri sunufil mawjudat, da sauran nau'ukan talikai. Don haka Allah ta'ala ya ce awalam yarau, shin ba sa gani, annallaha allazi khalaqa as-samawati wal arda, da haƙiƙa Allah nan da ya halicci sammai da ƙasai, walam ya'aya bi khalqihinna, kuma bai kasa ba, bai gajiya ba bisa ga halittan sammai da ƙasai ɗin nan, qadirin, ai mai iko ne, ala an yuhyil mauta, bisa ga rayar da matattu. Sai Allah ta'ala ya ce bala, haƙiƙa innahu, shi Allah, ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan kowane abu. Anan kuma sai ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib, ina rantsuwa da ubangijin guraren fitar rana da guraren faduwarta. Inna laqadiruna, haƙiƙa muna da iko, ala an nubaddila khairan minhum, akan mu canza mafi alkhairi daga gare su. A yawmal qiyama, wato ranar alƙiyama, nu'iduhum bi abdanin khairin min hazihi, za mu canza wa mutane gangar jiki, mu tada su da wata gangar jiki wacce tafi wacce suke rayuwa da ita a nan gidan duniya. Muna da ikon haka. Fa inna qudratahu saliha lizalik, domin ƙudurar Ubangiji ta cancanta da ta yi haka. Allah ta'ala ya ce wa ma nahanu bi masbuqina, ba mu zamo ai bi ajizina, masu gagara ba, hakan bai gagare mu ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce nahnu qaddarna bainakum al-mauta, mu ne muka kaddari mutuwa tsakaninku, wa ma nahnu bi masbuqina, kuma ba mu gagara ba, ala an nubaddila amsalakum, bisa mu canza makamantanku, wa ninshi'akum, kuma mu fari halittarku, bima la ta'lamuna, a cikin abin da ba ku sani ba. Ibn Jarir ya zaɓi cewa faɗin Allah da ya ce ala an nubaddila khairan minhum, wato ba mu gagara ba akan mu canza ummatan, wata al'umma, tu'i'una, wadda za ta yi mana da'a, wala ta'sina, ba za ta saba mana ba. Waje alaha, sai mai da wannan aya kamar faɗin Allah da ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kuka juya wa Allah baya, kuka ƙi ku yi masa da'a, Kuka ƙi ku yi tauhidi, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai canza wa'insu mutane wa'inda ba ku ba, sa'annan ba za su zamo kamar ku ba. Wa ma'anar awwal azhar, ma'anan farko cewa ala an nubaddila khairan minhum, akan mu canza musu gangar jiki wacce tafi wadda suka rayu da ita a nan gidan duniya, to waccan maganan ita tafi. Me yasa? Lidalalatil ayatil akhir alaihi, saboda nunin da ayoyin ƙarshen suka yi akan haka. Wallahu subhanahu a'lam. Sannan Allah ta'ala ya ce fazarhum, ka ƙyale su ya Muhammad, yakhudu su kutsa, wa yal'abu su yi ta wasa, ai da'ahum fi takzibihim wa kufrihim wa inadihim, ƙyale su a cikin ƙaryatawa da taurin kai da bijirewa, ƙyale su ta batunsu, hatta yulaqu yawmahum allazi yu'adun, har su ci karo da ranan sun da aka yi musu alƙawari. Fa sayalamuna gibba zalika wa yazuquna wabalahu, da sani za su san illar haka kuma su ɗanɗani sakamakon haka. Yawma yakhrujuna min al-ajdasi sira'an, ranar da za su fito daga cikin kaburbura sira'an a gaggauce, ka annahum kace su ila nusbin yufiduna, suna kwarara ne zuwa ga wata alama, wata lamba da aka kafa aka sa mutane tsere tsere zuwa gurinta. Ai yaqumuna min al-qubur, za su taso daga kaburbura, iza da'ahum rabbu tabaraka wa ta'ala, idan Ubangiji maɗaukaki ya kira su limawqifil hisab, zuwa fagen hisabi. Yawma izin yattabi'una da'iya la iwaja lah wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Idan Ubangiji ya kira, to a lokacin mutane za su fito yanhuduna sira'an, suna kwarara a gurguje, ka annahum ila nasibin yufiduna, kai ka ce zuwa ga wani abu da aka kafa, wata alama da aka ce wanda ya je na farko, haka mutanen da ke tsere-tseren nan. Abdullahi dan Abbas da Mujahid suka ce ila alamin yas'auna, kamar suna gaggawa zuwa wata alama da aka kafa. Abul Aliya da Yahaya bin Abi Kasir suka ce ila ghayatan yas'auna ilaiha, kamar an kafa wata gaya aka ce wanda ya kai can shine na fari, suna rige-rige. A sauran malamai kuma suka karanta ila nasbin bi fatahin nun wa iskani sad, nasbin wa huwa masdarun bi ma'anal mansub, wato kamar zuwa ga wani abu da aka kafa suke kwarara. Wayansu suka karanta ila nusbin bi dammin nun wa sad, wato da yi wa nun dumma da yi wa sad dumma, ila nusubin wato shine as-sanam, kamar suna kwarara zuwa bautar gunki. Ka annahum fi isra'ihim ila al-mawqif, ka ce su a wajen sauri da suke zuwa farfajiyar alkiyama, kama kanu fi duniya, kamar yadda suka zamo a gidan duniya, yuharwaluna ila nasbi iza ayanuhu, suna yin sassafa zuwa wajen gumki idan suka ga gumki. Yufiduna yabtadiruna ayyuhum yastaslimuhu awwal, kowa daga cikin mabauta gumkin in suka gan shi suna zabura, suna sassafa, kowa yana so ya zama shine farkon wanda ya fara isa a wajen gumkin ya sumbaci gumkin. Wa haza marwiyin an Mujahid, wannan tafsir an rawaito daga Mujahid da Qatada da Ibn Zaid da wasunsu. Faɗin Allah ta'ala da ya ce khashi'atan absaruhum, ay khadi'a, gannansu sun kaskanta, idonsu ya zazzare, tarhaquhum zilla, kuma kaskanci ya cin musu. Fi muqabalati mastakbaru fi dunya an ta'a, a madadin girman kai da suka yi daga yi wa Allah ta'ala da'a, sai aka sakanka musu da kaskanci a gobe kiyama. Allah ya ce zalikal yawmul ladzi kanu yu'adun, wannan shine wunin da suka zamo ana yi musu wa'adi da shi. Na'am.
سورة نوح عليه السلام مكية وهي 30 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
To, Suratul Nuh sura ce makiya, ayoyinta 30. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun aika Nuhu zuwa ga mutanensa. An anzir qaumaka, cewa ka yi wa mutanenka gargaɗi game da zuwan azabar Allah, min qabli an yatiyahum azabun alim, tun kafin wani irin azaba mai raɗaɗi ya zo masu. Ƙala ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane, inni lakum nazirun mubin, haƙiƙa ni a gare ku mai gargaɗi ne kuma mai yin gargaɗin a bayyane. Ani ibudullaha, ina mai ce da ku ku bauta wa Allah, ku kaɗaita shi da bauta, wattaquhu, ku kiyaye dokokin Allah, wa adi'uni, kuma ku yi min da'a a cikin abin da nake muku umarni da shi. Idan kuka yi haka, ya gafiru lakum min zunubikum, Ubangiji ta'ala zai gafarta muku wani kaso ko zai gafarta muku daga cikin laifukanku, wa yu'akhirukum, kuma zai jinkirta muku ba tare da ya gaggauta muku da azaba ba, ila ajalin musamman, zuwa lokacin da aka ambata muku. Inna ajalallahi, domin wa'adin Allah na hallakar da mutane da azaba in ya zo, iza ja'a, da tsarin ya zo, la yu'akhkharu, ba a jinkirta shi. Law kuntum ta'lamun, inda a ce kun san haka, to da kun karɓi nasiha, da kun karɓi gargaɗi da nake muku. Yaqulu ta'ala mukbiran an Nuhi alaihi salam, Allah maɗaukaki ya faɗi dangane da Annabi Nuhu alaihi salam, annahu arsalahu ila qaumihi, cewa ya aika Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, amiran lahu, ya masa umarni, an yunzirahum ba'asallah, da ya musu gargaɗi, ya musu kashedi dangane da azabar Allah, qabla hululihi bihim, kafin azabar ya zo masu. Fa in tabu, idan suka tuba, wa anabu, suka koma zuwa ga Allah, rafa anhum, Allah zai ɗaukake musu wannan azaba ɗin. Wali haza ƙala, dan haka ya ce, an anzir qaumaka, kayi wa mutanenka gargaɗi, min qabli an ya'tiyahum azabun alim, tun gabanin wani azaba mai raɗaɗi ya zo masu. Ƙala ya ce, ya qaumi, ya ku mutane, inni lakum nazirun mubin, ni a gare ku mai gargaɗi ne kuma mai bayyanar da gargaɗin, ai bayyinin nazara, mai yin gargaɗi din a fili, zahirul amri wadihahu, wanda yake mai bayyanannen al'amari, al'amarinsa a fili yake. An ibudullaha wattaqu, cewa ku bauta wa Allah, ku kiyaye dokokinsa, itruku maharimahu, ku rabu da ababin da Allah ya haramta muku, wa adi'uni bima amurukum bihi wa anhaakum anhu, ku yi mun da'a dangane da abin da nake muku umarni, ku aiwatar abin da nake hana ku ku hannu. Ya gafir lakum min zunubikum idza fa'altum ma amurukum bihi, idan kuka aikata abin da nake muku umarni, wa saddaqtum ma ursiltu bihi ilaikum, kuka gasgata abin da aka aiko ni da shi zuwa gare ku, gafarallahu lakum zunubakum, Allah zai gafarta muku laifukanku. Wa min hahuna ila innaha za'ida, malamai suka ce min a nan da aka ce min zunubikum, suka ce min za'ida ce, ya gafir lakum zunubakum, walakin ziyadatuha fil isbati qalila, sai dai wato ƙara irin wannan mim din a cikin isbati yana da kankanta. Yana daga cikin abin da Larabawa ke ce qad kana min matrin, ma'ana qad kana matrun. Wakila aka ce a'a, innaha bi ma'ana an, wannan min ta zo da ma'ana an, takadirin maganan yasfahu lakum an zunubikum, Ubangiji zai muku rangwame, zai muku yafiya game da laifukanku. Waktarahu Ibn Jarir, wannan magana ta cewa min din ba za'ida ba ce, min ce a madadin an, ita ce maganan da Ibn Jarir ya zaɓa. Waƙila innaha, aka ce kuma a'a, ita wannan min din litab'id, min tab'idiyya ce, tana nuna ba wato sashi, ay yaghfir lakum dhunubal izam, ma'ana zai gafarta muku daga zunubanku waɗanda suke manya manya, allati wa'adakum ala irtikabikum iyaha al-intiqam, wato daga cikin zunubai Waɗanda ya yi muku alkawarin kuka kutsa musu zai muku azaba, to zai gafarta muku su. Wa yu'akhirukum ila ajalin musamma, kuma zai jinkirta muku zuwa wani lokaci abun ambata. Ay yamuddukum fi amarikum, wato Ubangiji zai ƙara muku yawancin rai. Wa yadrau ankumul azab, zai kawar muku da azaba allazi in lam tajtanibu ma nahakum anhu awqa'ahu bikum, wanda matuƙar ba ku nisanci abin da Allah ya hane ku ba zai auka muku da azaba. In kuka nisanta sai a yawaita muku rai, sai kuma ɗauke muku azaba. Malam ya ce wa qad yustadallu bi hadhihi al-aya man yaqul, suna kafa hujja da wannan aya waɗanda ke cewa inna ta'ata wal bir wa silatir rahim yazdadu biha fil umri haqiqa. Malaman da ke ganin lalle aikin da'a da kyautatawa bayin Allah da kuma sadar da zumunci suna ƙara yawancin rai ga mutum alal haƙiƙa, kamar yadda aka rawaito hadisi da ke cewa silatul rahim tazidu fil umr, sada zumunci yana ƙara yawancin rai. Haka Tabarani ya rawaito a cikin Ausat, hadisi ne sahihi in aka yi la'akari da hanyoyinsa, kuma yana da shawahi. Faɗin Allah da ya ce inna ajalallahi iza jaa la yu'akharu law kuntum ta'lamun, ma'ana badiru bi ta'a, ku yi gaggawa da yi wa Allah ta'ala da'a qabla hululin ni'ima, gabanin saukowar azaba. Fa innahu iza amara ta'ala bi kauni zalik, domin idan Allah ta'ala ya yi umarni da kasancewar azaban har ya ba da doka, la yuradu wa la yumani, ba a iya komar da azaban kuma ba za a iya hana azaban ba. Shine ma'anan inna ajalallahi iza jaa la yu'akhkhar, azaban Allah in ya zo ba a jinkirta shi. Fa innahu al-azimu allazi qahara kulli shay, domin Allah shine mai girma wanda ya rinjayi kowane abu. Al-azizu allazi zallat li'izzatihi jami'ul makhluqat, shine mabuwaye wanda kowane abu ya kaskanta ga izzan nan tashi. Na'am.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أدوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Na'am. Yukhbiru ta'ala an abdihi wa rasulihi Nuh alaihi salam. Allah maɗaukaki yana ba da labari game da bawan shi kuma manzon shi Nuhu alaihi salam. Annahu ishtaka ila rabbih azza wa jal ma laqiya min qaumihi. Haƙiƙa Nuhu alaihi salam ya kai kukansa zuwa ga Ubangiji saboda abin da ya ci karo da shi daga wajen mutanensa da aka aike shi zuwa gare su. Wa ma sabara alaihim fi tilkal muddatu tawila, da kuma irin haƙurin da yayi da su a cikin dogon lokacin nan. An samu lokaci mai tsawo yana juriya yana haƙuri. Allati hiya alfa sana illa 50 ama, wanda tsawon dadewar da yana jurewa abin da suke masa ya kai tsawon shekara 1000 ba 50, shekara 950. Wa ma bayyana liqaumihi, da kuma irin abin da yayi bayani daki-daki ga mutanensa, Wa waddaha lahum, ya fito musu da bayani ƙarara.